An shawarci gwamnatin tarayya da ta kasance ta yi nazari matuƙa kafin ta rarraba kayan tallafin aikin gona da za ta ba wa masu ƙaramin ƙarfi a faɗin tarayyar Najeriya. Wani shahararren ɗan kasuwa kuma manomi mai sai da kayan harkokin tantan na zamani, Alhaji Abubakar Muhammad Mai Tantan, ya bayyana hakan yayin da yake ganawa da gidan talabijin na Alsababa a birnin Kano. Ya ce gwamnatin tarayya ya kamata ta kalli tsarin da al'ummar Najeriya suke ciki, ta kuma raba kaya ga kowa da kowa, ba wai sai wanda yake ɗan siyasa ba, hatta ma wanda baya noman kamata ya yi a ba. Alhaji Abubakar Muhammad Mai Tantan ya ce wannan tsari da gwamnatin tarayya za ta bi shi na ba kowa da kowa kayan aikin tallafin gona, to da zai isa ga waɗanda ake da buƙata ya isa, kuma zai wadatar, wanda kuma hakan zai ba wa 'yan Najeriya damar inganta harkokin nomansu. Ya ce hakan dai wani salo ne na musamman da zarar gwamnatin tarayya ta yi amfani da shi, to la shakka harkokin noma za su bunƙasa a Najeriya, tattalin arziki zai farfaɗo, wanda kuma za a sha mamakin yadda al'umma za su kasance musamman aka bi wannan tsari.
Kamar yadda ake maganar raba taki ko wani tallafi dai, to duk yadda za a yi dole sai shi manomin kayansa yana daraja. Idan kaya yana daraja, kayan manomi yana daraja, shi ne darajar kayan manomi ya samu abin da ya kashe a gona, ya samu ninkinsa biyu ko uku. Akwai na buƙata, akwai na bashi, sannan akwai na wanda za a sake mayarwa gona. Gwamnati ta yi tunani a gurin lokacin da ta ce za ta raba taki, to yanzu abin da zai biyo shi ne a san ta yaya za a yi a kawo musu sauƙi wanda shi manomin zai samu amfani fiye da abin da ya kashe a gona. Idan ka kula yanzu manoma, kamar yanzu gari ya ɗan yi shiru, ka san dalili? Dalilin yin shirun garin nan, ƙauyuka ko manoma ba sa motsi. Da ƙauyukan manoman suna motsi, da in ka je a cikin birni ko gyaɗa kake sayarwa za ka gani, ko masu kasa gyaɗa za ka ga suna ta hada-hada. Shi wannan manomin shi ne ran birni. Idan manomi yana samu, mai fetur zai yi ciniki saboda za a hau mashin, mai mota zai yi ciniki, fetur zai ƙara daraja, mai fetur zai yi ciniki saboda za a hau mota a zo kantin kasuwar Kurmi a sayi kaya. In littafi ne za ka zo ka sayi littafi. In aka samu ciniki za a je Kantin Kwari, za a je Sabon Gari. Sai shi manomin abunsa yana ɗan daraja kaɗan. Cikin abin da ya samu ya zama zai biya taki, zai biya basussukan da ya ɗauka, kuma zai tanadi wannan. To sai ka ga gari yana, wato yana haiba, ƙauyuka suna haiba. Kuma wannan ganin duk za a yi shi ne a sauƙaƙa wa mutane taki, kamar yadda aka san ana ɗaukan lambobin mutane yadda ake raba national ID card. Kamar yadda ai Allah ya kawo mana sauƙi ta hanyar national ID card da katin zaɓe. Duk wanda kake da katin zaɓensa, in kana so ka same shi za ka same shi. Duk wanda kake da national ID card nashi. Gwamnati ai ta yi ta sauƙaƙa wa kanta, sai dai idan ba a bi layin ba. Kuma muna fatar gwamnati za ta bi wannan layin national ID card, voter card, in ma voter card ɗin ya zama security ne, national ID card ai za a iya bin sa. A samu a sauƙaƙa wa jama'a, mutane, ƙuncin da mutane suke ciki su samu sauƙi. Kuma samun sauƙin mutanen da suke cikin birni dole sai idan manomi, in har manomi yana samun wani abu. Ai da koyaushe ka zo, mu da muke sayar da tantan, koyaushe ka zo ga kaya, in kana nan wannan zai ce garmata ta karye, wannan zai ce faifai na wannan abuna kaza ya karye, ka sayar kai ka samu, shi kuma ya baka ɗan kuɗi ya je ya ci gaba da nomansa. Kai kuma ƙila da ‘yan yara a wajenka masu son abinci ka ɗauka ka rarraba musu. To wannan duk shi ne yake kawo hada-hada. Amma in dai har manomi baya hada-hada, Alhaji, Duk yadda gwamnatin ƙasar nan ta tara kuɗi, talaka ba zai san ana yi ba. Talaka ba zai san ana yi ba. Amma idan sauƙi ya je ga talaka manomi, shi ba cewa yake fa a bashi ba, cewa yake a kawo masa sauƙi, a kawo masa sauƙi ta abin da zai saya, shine taki. Shine taki, kuma a bi hanyar da za a bi abin nan ya same shi da sauƙi. In ya watsu a cikin jama'a, kai mai son a baka 10, ko ta a hannun kai ba manomin ba ne, in aka baka 10, ai mai yin aikin za ka sayarwa, ba ci za ka yi ba. Wancan a bashi 20, a ba wancan 50, masu aikin zai sayarwa. In sun samu da sauƙi, a ba waɗanda za a bin ma a ba su da sauƙin. In aka ba su da sauƙi, sai ka ga shi manomin sauƙin ya kai gare shi. Ka fahimci abin da nake nufi? Mutane suna cewa ana ba waɗanda ba manoma ba, a ba su mana, a ta ba su, a ta ba su, a dinga ba su. Ba ci za su yi ba, ba ajiyewa za su yi ba. Masu noman za su je su sayar, amma kuma da sauƙi. An baka abin ₦10,000, tunda baka aka yi, in ka ga 3,000 karɓa za ka yi. Shi kuma mai amfani da shi, in ya je ya saya kan 3,000n, ai ya samu sauƙi. Kawai gwamnati ta fito ta raba ta ba kowa, kar a ce wai sai manomi, kowa ma a bashi, a ba kowa ma, kowa ma a bashi. Wannan shine shawara. In aka ba su, za su je su sayar wa manoman da sauƙi. Amma in an ba su, a ba su a cikin afuwa ko sauƙi ko kuma bashin da ake cewa za a bayar. Eh, wannan shine hanya.
Ya dai kamata a ce gwamnatin tarayya ta yi nazari tare da dubi akan shawarwarin da masana suke bayarwa, musamman a fagen aikin gona, domin bunƙasawa tare da farfaɗo da tattalin arziki. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Najeriya.